Ana sanar da ni cewa yau ce Asabar ɗin ƙarshen wata wacce aka saba kewayawa don karɓar gudunmawa daga hannun 'yan uwa don gudanar da wannan karatu. Da fata Allah ya ba da ikon taimakawa. Muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace Allah ya ƙara wa malam lafiya da zaman lafiya, ya saka wa malam da jannatul firdausi. Amin, kai ma haka, da dukkan musulmi baki ɗaya. Yace malam, menene hukuncin wanda ya manta bai yi bismillah ba sai bayan yayi nisa da alwala sannan ya tuna? Ita bismillar alwala ba ta kuɓucewa, ko ka manta ta a farko, in ka tuna a tsakiya za ka yi, in ma a ƙarshe ka tuna za ka yi. Ko da ka zo wanke ƙafa na ƙarshe sai ka tuna ai baka yi bismillah ba, to a nan za ka yi bismillah. Da haka mantawa baya sa ta kuɓuce in dai an tuna. Tambaya ta biyu ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace Allah ya ƙara wa malam lafiya, ilimi da arziki mai ɗorewa. Amin. Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Yace malam, menene sahihancin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wa zai lamunce min a rayuwarsa ba zai taɓa roƙon kowa ba, duk matsalar da zai shiga sai Allah, ni kuma na lamunce mai ya tafi aljanna? An gane ko? Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisin Malik ibn Auf ibn Malik ne al-Ashja'i. Bari in karanta mana hadisin kai tsaye mu ji shi, duk da hadisin yana da ɗan tsawo. Auf ibn Malik al-Ashja'i, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tis'atan aw thamaniyatan aw sab'atan, ko dai mu tara ko mu takwas ko mu bakwai. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da mu, ala tubayi'una rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ku ko ba za ku yi wa annabi mubaya'a ba? Yace wa kunna haditha ahadin bi bai'a, alhalin mun yi wa annabi mubaya'ar fa sai dai ba a daɗe ba, amma yake tallata mana cewa mu zo mu masa mubaya'a. Fa qulna qad bay'anaka ya rasulullah, sai muka ce ai mun maka mubaya'a ya ma'aikin Allah. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya sake cewa dai da su, ala tubayi'una rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ku kuwa ba za ku yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama mubaya'a ba? Qala Aufu ya ce, fa basatna aidina wa qulna, sai muka miƙa hannuwanmu muka shimfiɗe su, wa qulna muka ce, qad bay'anaka ya rasulullah, gashi za mu yi maka mubaya'a ya ma'aikin Allah. Fa ala ma nubayi'uka, to akan me kake so mu maka mubaya'ar? Qala, sai annabi ya ce, ala an la an ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, bisa ga ku yadda za ku bauta wa Allah shi kadai, ba za ku haɗa shi da kowa ba. Wato wasalawatil khams, kuma ku yadda za ku yi salloli biyar. Wa tuti'u, kuma ku yadda za ku bi doka da oda. Wa asarra kalimatan khafiyya, da annabi ya zo faɗar wannan kalmar ta gaba sai ya ƙasa ƙasa da muryarsa, sai ya ce wala tas'alun nasa shay'an, kuma da ku yadda ba za ku roƙi mutane komai ba. Ƙala Aufu, Aufu ya ce, falaqad ra'aytu ba'da ula'ika nafari, na ga wasu daga cikin waɗannan mutane da annabi ya ce mai masa mubaya a tare cikin mutaran nan ko bakwai ko takwas, ya ce na ga wasu daga ciki yasqutu saudu ahadihim, idan ɗayansu yana kan jaki ko doki ko alfadari ko raƙumi, in bulalar da yake dukan dabbar ta subuce daga hannunsa ta faɗi, fama yas'alu ahadan yunawiluhu iyyahu, baya cewa dan Allah miƙo min, saboda tsabar bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da dai wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Qala an-Nawawi fihi tamassuku bil umum li'annahum nuhu an su'ali fahamaluhu ala umumihi. Imam an-Nawawi ya ce wannan hadisin su waɗannan sahabbai Sun ɗauke shi ƙofa roƙon roƙo irin na ba ko na wani yana kusa da zababa wannan annabi